Azizan Baba, babi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Siyama ta yi musu kallon daman ba ku yi kalar birni ba, ta ce, "Good morning, Daddy." Daddy ya ce, "Morning, ku kama wa su Baba aiki." Ya wuce zuwa sashen da yake. Kallon kallo su Siyama suke ko sallah ba su yi ba, ga abin da Daddy ya ce. Pretty ta ce, "Tab, ni kam ban iya komai ba, babu abin da zan yi." Ta juya zuwa ɗaki, ta yi kwanciyarta. Siyama ce ta shiga bayi, daman ba ta iya amfani da shi a tsaye ba, ta yi fitsarinta a tsaye, ta kwara ruwa sannan ta yi wanka a tsantsane, ta fito ta yi alwala, butar ma tsantsaninta take ji, ta yi sallah ita ma ta koma barci. Aziza kuwa ta hau cin kilishi tana faɗin, "Ai Baba zai amince mu koma tare, don ni da shi za mu yi tafiyarmu." Baba Tabawa ta ce, "In dai kika faɗi wannan maganar to kuwa 'yar tsanarki ɗaya ba za ta ƙara zama a gidan nan ba, kaf zan kwashe in ba wa ƙawayenki." Da sauri Aziza ta ce, "Kai, Baba wallahi ba zan yarda ba, har mata da mijin za ki bayar?" Baba Tabawa ta ce, "Ƙwarai kuwa, ɗaya in ba wa Abida ɗayar in ba wa Madina, in raba auren nasu." Sai Aziza ta miƙe tana shirin fita, don zuwa gidan su Abida ta ja musu kunne. Baba Tabawa ta ce, "In dai ba za ki faɗa wa Baba komai ba, ni da kaina zan ƙara siyo miki wasu, har da mai markaɗe da mai magana ma." To na fasa ba zan faɗa masa ba. Allah kuwa. Me ake cewa ne Azizan Baba? Alhamdulillahi jiki ya yi sauƙi. Kama bakinta ta yi da rufe lips ɗinta. Baba Tabawa ta ce, "Ka dawo Malam?" Nan fa gaishe shi ta yi ya amsa, yana yi wa Aziza murmushin ganin ta riƙe baki. Ya ce, "To yo ko bakin ke ciwo Aziza?" Kai ta girgiza masa alamar a'a. Abin ya ba shi mamaki ya ce, "To ya jikin naki?" Nan ma kai ta ɗaga alamar e. Baba ya ce, "Yau kun ji shaƙiyanci, ba yanzu ta ji kina magana ba." Gefensa ta bi ta koma ɗaki Inna Gaji ta ce, "Inna lulluɓe ni." Baba ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutanen ɓoye a gidana. Alƙur'an Malam Isuhu zan kira yanzu." Baba Tabawa ta ce, "Ba aljanu ba ne, kawai faɗa aka yi mata a kan yawan magana, shi ne ta ce ta daina." Ta ƙarasa da dariya. Baba ya hau surfa bala'i, an yi wa Aziza faɗa, ga shi za a haukatar da ita. Daddy ne ya fito jin abin da ke faruwa, sai da ya yi dariya ya ce, "Baba ka kwantar da hankalinka, ba dai Aziza ba ce da kanta za ta zo ta yi maka magana." Baba ya gyaɗa kai yana tunanin wane irin faɗa ne da sassafen nan har ya shiga kanta haka. Ganin gidan ya yi babu abin da aka ɗauke. Baba Tabawa na kicin za ta kunna ɗan rishon su, ya ce, "Ina Siyama?" Baba Tabawa ta ce, "Bar su su yi barcinsu, Allah ya yi albarka." Bai ji daɗi ba, ba yanda ya iya haka dole ya haƙura ya koma. Aziz kuwa ikon Allah ne kaɗai ya kai shi hotel ɗin, sai duba jikinsa yake ko ya ƙone, bai ga komai ba, sai ƙwari da ya ji. Firij ya buɗe ya ɗauki ruwa ya sha ya yarda bottle ɗin, ya kwanta a kan gado yana tunanin wannan wane irin gida ne. Yana kallon wayarsa na ringing, sanin Mami ce ya juya yana tunanin idan ya ce mata bai taho ba zai sha faɗa, shi ya sa ya bar ta tana ta kira. Sai da ya ji ya samu natsuwa sannan ya bi kiran Mami. Tana ta farin cikin abin da Aziz ya yi a garin na Mazoji, ta ga ya kira. "Ina ta kiran ka Aziz, amma ba ka ɗauka ba, kana ina?" Aziz ya ce, "Mami da ƙyar na fito daga gidan su Daddy. Dafa ni suka yi da ruwan zafi, wai steaming ɗina suka yi." Mami ta yi dariya ta ce, "Kai yarona, ta ya za su ƙona jikansu? Sirace aka yi maka, ya jikin naka?" Aziz ya ce, "Da sauƙi sosai Mami. Ba zan iya tahowa ba, Daddy zai yi fushi da ni. Na san sai mun je gidan ƙannensa. Kuma ba na so su ga kamar Daddy ba ya son mu da su. Na san zuwa gobe za mu dawo." Mami ta ce, "Ku kuka sani, ni babu abin da ya shafe ni da su. Yanzu dai kana jin daɗin hotel ɗin ko? Babu wata damuwa?" Aziz ya ce, "Eh Mami, sai dai wannan yarinyar kafin na bar garin nan ina ga sai na karya mata hannu." Mami ta ce, "A'a, wannan yarinyar ita ce zuciyar dangin nan naku. Kar ka taɓa ta ka sa Alhaji ya tsine maka." Aziz ya tashi da sauri ya ce, "What? Mami, a kan yarinyar nan sai Daddy ya tsine min?" Mami ta ce, "Ƙwarai kuwa, don kullum ba shi da magana sai Aziza, komai Aziza. Yanda ka san 'yar matsafa haka take siye zuciyar kowa. Ni da kai ne kawai asirin da uwarta ta yi bai ci mu ba." Aziz ya ce, "Tabbas na ga alama."
Mami ki rubuta ki ajiye, ni Aziz Aminu Mahmud wallahi sai na koya wa yarinyar nan hankali in dai tana cikin family ɗin nan. Haha, ni na san ban yi haihuwar asara ba. Aziz, ina so ka ƙwato wa mahaifinku 'yanci, don sun haife shi ai ba su suka halicce shi ba. Allah ya amsa addu'ata, ko ba ni a doron ƙasa na san ba za ka bari wasu su cinye dukiyarku ba, ina goyon bayanka 100%. Aziz ya saki murmushi ya ce. Na san abin da suka fi so yanzu kuma sai na sa sun tsane ta. Na san ba ni da lokacin da zan karanci halayen kowanne daga cikinsu saboda zan tafi Spain. Ki yi haƙuri, idan na dawo komai zai sauya Mami. Sosai ta ƙara zuga shi a kan ƙin dangin uban nasa. Sai da ta kwantar masa da hankali sannan suka yi sallama. Wanka ya yi ya sa aka kawo masa abinci ya ci, ya yi sallar isha'i, ya fara sana'ar tashi. Kallon BF tare da istimna'i, jinsa yake kamar ba shi ba, nishaɗi a fili yayin da zuciya take cike da ƙunci mara dalili. Sai da ya biya wa kansa buƙata sannan ya tashi ya yi wanka ya kwanta. Sai lokacin yake nadamar abin da ya yi. Ya san Allah yana kallonsa duk da ya ɓoye wa mutane. A haka har barci ya ɗauke shi. Sama-sama ya ji ringing ɗin wayarsa. Buɗe ido ya yi ƙarfe 7 har da kwata na safe. Da sauri ya tashi ya nufi toilet, wankan da ya san sai ya shafe mintuna ya hau yi da sauri da sauri. Sai da ya kuma ɓata minti 30 sannan ya gama ya yi alwala ya fito. Wata rigar jallabiya ya zura ya tayar da sallar asuba. 8:05 sannan ya idar. Duba wayar ya yi, Daddy ne yake kiran shi, bin kiran ya yi. Daddy da yake tsaye tare da su Baba a ƙofar gida don zuwa makarantar su Azizan Baba a jawa malaman kunne. Duk da Daddy ya san kawai rigima ce irin ta Baba, amma dole ya lallaɓa shi in dai yana son gamawa da duniya lafiya. Ganin Aziz ya biyo kiransa ya ce, "Ka zo za mu je ziyara cikin gari, kuma za mu je can Mai Kwangalan." Aziz ya ce, "Insha Allahu ga ni nan zuwa." Baba ya ce, "Shin za ka zo mu je ko kuwa 'yan uwanka kawai kake son gani? Ka san Allah Aminu, a kan Aziza zan iya rabuwa da kowa, ku ba ku damu da jibgarta da ake yi ba ko? Ni fa saboda haka na kirawo ka, ba wai don wani abu ba." Daddy ya yi murmushi ya ce, "A yi haƙuri, ni ma ai ba zan so a taɓa Aziza ba, Allah dai ya raya mana ita." Baki Baba ya washe yana amsawa da "Amin amin, Allah ya yi maka albarka ya ƙara arziki." Suna tafe suna hira har makarantar su Aziza. Suna ganin Alhaji Aminu Dalas, wanda duk ƙasa babu wanda bai san shi ba, hotunansa sun bazu a ko'ina. Shi ne shugaban 'yan canji a jihar Kano. Cikin girmamawa suka tashi suna gaishe da Baba da Daddy. Baba ya ce, "Ga su nan Aminu, kullum Allah ne da kullum sai sun daki Azizan Baba." Malaman da suka san halin Baba suka fara ba da haƙuri. Daddy ya yi murmushi ya juya baki, cikin harshen Turanci ya fara magana, "Na san waye babana, ku yi haƙuri da halayen shi." "Ƙwal ubanka Aminu, ni za ka yi wa shegantaka, me kake faɗa masu iye?" Malaman suka fara cewa, "Baba ya ce za a rufe mana makaranta, don Allah ku yi haƙuri." "Ka ba shi haƙuri Baba." Wani farin ciki ne ya lulluɓe Baba, ya washe baki ya ce, "A'a, ai ba a yi haka ba. Abin da nake so da ku shi ne kar ku ƙara dukanta, idan kuka ƙara wallahi sai na sa an rushe makarantar gaba ɗaya." Daddy ya yi shiru ya bar su suna ta fama da lallaɓa Baba. Sai ya hau fara'a yana sa musu albarka. Daddy ya ba su kuɗi yana yi musu godiya don ganin sun karanci Baba kuma sun iya zama da shi, abin ya yi masa daɗi. "Thank you sir, Allah ya taimaka ya ba da sa'a, Allah ya shirya maka zuri'arka, sai an jima." Baba zai yi magana Daddy ya kamo shi yana faɗin, "Na dai gaya muku ku kiyaye." Suka tafi. Baba ya ce, "Don sun ga ba ni da 'ya'ya a kusa, sun ɗauka ban da kai. Kai ne kaɗai namiji a yanzu, amma ka zama jigo ga kowa. Ba na tsoron uban kowa a garin nan." Har suka ƙarasa fadar mai gari suna hira. Babu wanda ya san ganin Daddy a birni yana wahala, don duk zuwa ƙauyen da zai yi a sirrance yake tafiya, babu hawa jirgi bare bodyguard.
Sosai yake taka-tsantsan da iyayensa, kar a san inda suke ba tsaro a yi garkuwa da su.
Maigari ne ya tari Baba da martabawa. Baba da Dadi suka zauna bayan an gaisa Baba ya ce, "Ni na ce ya zo a kira min Malam Barau a yi wa 'yarsa da jikata tsakani a gaban ɗana, saboda ko da nan gaba ya san da maganar." Maigari ya ce, "Haba Baba, abu ai ya riga da ya wuce, ka yi haƙuri a madadin Malam Barau muna mai ƙara ba ka haƙuri." Dadi ya ce, "Babu komai ranka ya daɗe, Allah ya kiyaye gaba." Duk da bai san abin da ya faru ba, rigimar Baba ta fi ƙarfin shi. Idan ya ga Aminu ya zo kuma rigimar ta fi tashi. A nan ma Dadi sai da ya yi sadaka sannan suka tashi komawa gida. Aziza da ta yi barcin dole a kan kar ta saki baki ta faɗi maganar da za ta yi sanadin salwantar da 'yar tsanoninta, sai da Inna Gaje da Baba Tabawa suka gama haɗa karin kumallo. Farfesun zabi da ti da Irish da ƙwai suka yi wa 'yan birni, don sun san ba su iya shan kunu da ƙosai da safe. Su Munir da Siyama duk sun yi wanka sun ɗauki gayu irin nasu. Aziza ta fito, ganin su Firiti tsaf sai kishi ya tashi, ta nufi randa ta ɗau ɗiban ruwa. Inna Gaje ta ce, "Me za ki yi da ruwan nan haka?" Aziza ta ce, "Ni ma wanka zan yi." Inna Gaje ta ce, "To yau kuma ikon Allah." Baba Tabawa ce ta ɗauko bokitin ta zuba ruwan zafi ta ce, "Mu je ki yi wankan ai kin kyauta wa kanki." Suna shiga banɗaki Aziza ta ce, "Shi ne kuka bari baƙi suka riga ni wanka, salon su ce min ƙazama ko?" Baba Tabawa ta yi dariya ta ce, "Kai tun yanzu Aziza kin san kishi to Allah ya ba ki da sauƙi, ko da yake mace ce ke." Aziza ta ce, "Baba, ni fa ko kin san wa zan aura?" Ta ƙarasa da dariya. Baba Tabawa ta ce, "A'a sai kin faɗa." Aziza ta ce, "Maigari zan aura." Soson da ke hannun Baba ne ya faɗi ta ce, "Ke kar na ƙara jin wannan shirmen, sokuwa me za ki yi da tsoho? To ko ubanki Abdulaziz Allah ya ji ƙansa ya girme masa bare ke." Ai kuwa faɗar kalmar ubanta da Baba ta faɗa ya ɓata wa Aziza rai. Ɗif ta yi har aka gama wankan. Sanin da mutane a gidan ne ya sa ba ta fito da kumfar ba, don kar Firiti ta yi mata dariya. Sai da aka ɗaura mata ɗankwali sannan ta fito ta kurma uban ihu. "Wayyo Allah ta zagi babana yana kabarinsa a kwance. Na shiga uku na lalace. Malaminmu ya ce duk ɗan da yake yin abu sai an taso babansa a kabari an nuna masa. An zagi babana bai yi komai ba." Inna Gaje ta fito tana kama ta da tambayar waye. Ba kunya ta nuna Baba Tabawa tana kuka har cikin ranta take ƙaunar babanta, duk da bata taɓa ganinsa ba. Inna Gaje ta ce, "Haba Tabawa, ai duk abin da Aziza ta yi miki ba kya zagi ubanta ba ko don darajar shi ɗin ke kika raine shi." Baba Tabawa ta ce, "Ta ya zan yi haka? Yaya wallahi ba haka ba ne, kin san halin Aziza fa Yaya." Aziz ne ya shigo gidan ganin su Siyama da su Inna Gaje an yi cirko-cirko ga Aziza sai kuka take a hannun Inna Gaje, an sa Tabawa a gaba kamar wacce ta yi sata. Ya ce, "Me ke faruwa?" Siyama ta ce, "Ai Yaya gidan nan akwai kallo wallahi, wai wannan aka zaga." Aziz ya yi mata kallon banza ya ce, "An zage ta ɗin, tashi a nan ko na dake ki na daki banza." Inna Gaje ta ce, "Ko ɗan halak ka fasa, wanda ya fasa ba ya ƙaunar iyayensa. Ni daman ba yau na san hali ba, to aniyar kowa ta bi shi." Aziz da yake jin haushin Aziza ya bi ta bayan Inna Gaje ya yi waje. Baba Tabawa ya ce, "Ki yi haƙuri Baba, daman wannan yarinyar ni na san munafuka ce, duk ku kuka ɓata ta, ai ga shi nan ke ma ba ki tsira ba. Jiya Innar ai aka yi wa." Aziza ta miƙe ta ce, "Allah ya so ni ba na zagin manya, kowa ya gan ni ya ga musulma wasu fa ana ganin su an ga arna." Saukar mari ta ji wanda ba ta san ta inda ya sauka ba, don Aziz akwai tsawon hannu. Inna Gaje ma kanta sai da ta dafe kunci, kafin ya sauke ya ji an ɗauke shi da mari tas. A zuciye ya ɗago idonsa ne ya faɗa cikin na Dadi. "Yauwa Aminu ka yi daidai," cewar Baba. Wata wutar ƙiyayya ce ta ƙara ruruwa a zuciyar Aziz. Aziza kuwa gigicewa ta yi don marin har cikin idonta ya sauka. Baba Tabawa ta riƙe ta duk da a ruɗe take. Tsakanin harshe da haƙori ana saɓawa bare kishiyoyi. Inna ta ce, "Kin ga Tabawa cika ta ba na son munafurci ba ke kika fara ba, ki sa 'ya a gaba da zagi ta uwa ta uba. Ai kin san ba wayonta sarai." Baba ya kalli Tabawa wacce ta hau rantse-rantsen ba ta yi ba. Dadi ya ce, "Don Allah ku yi haƙuri maybe laifi ta aikata kuma dole ne a tsawatar wa yaro."
Aziz da baya ji kuma baya gani marin ne kawai yake masa kai komo a ransa. To masu saurare.